Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Wato jagororin ƙungiyoyin 'yan kwadago a ƙasar nan NLC da TUC sun bayyana aniyarsu ta tsunduma cikin yajin aikin gama gari a faɗin Najeriya tun daga ranar Talata 14 ga watan Nuwamban da muke ciki. Ƙungiyoyin sun cimma wannan matsaya ne a taron da suka gudanar a ranar Talata a Abuja bayan wata tattaunawa da suka yi. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa tuni suka fara tuntuɓar mambobinsu a faɗin tarayyar ƙasar nan domin shirya wa yajin aikin na makon gobe. A tattaunawarsa da BBC, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadagon, Comrade Nasir Kabir, ya ce za su shiga yajin aikin ne kasancewar gwamnatin tarayya bata nuna aniyar cika alkawuran da ta ɗaukar wa ƙungiyar ba. A farkon watan Oktoba ne ƙungiyoyin kwadago da gwamnatin tarayya suka tattauna tare da samun matsaya domin kaucewa shiga yajin aikin da ƙungiyoyin suka ƙudiri aniyar shiga a wancan lokaci. Sai dai daga bisani ƙungiyar NLC ta nuna rashin jin daɗinta akan abin da ta kira rashin wani yunkuri daga gwamnati na cika alkawuran da ta ɗauka. Hakanan kamun da 'yan sanda suka yi wa shugaban NLC Joe Ajaero a makon da ya gabata ya haifar da ƙarin rashin jituwa tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni dai NLC ta gabatar da wasu buƙatun da ta buƙaci a cika mata matuƙar ana son hana ta shiga yajin aikin da ta ayyana. To a nan kuma Majalisar Dattawan ƙasar nan ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta haɗa kai da Majalisar Ɗinkin Duniya domin yin kira da a tsagaita wuta a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza. A wani ƙuduri da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila daga jihar Kano ya tsara, aka kuma gabatar da shi a ranar Talata a gaban majalisar bayan zazzafar muhawara, yanzu dai baki ya zo ɗaya wajen neman Najeriya ta bayyana matsayarta a rikicin na Gaza. Majalisar Dattawa ta bayyana mace-mace da kuma adadin waɗanda suka rasa muhallansu sakamakon rikicin na Isra'ila da Hamas a matsayin abin tsoro. A tattaunawarsa da kafar yaɗa labarai ta BBC, Sanata Kawu Sumaila ya ce sun yi la'akari da abubuwan da suke faruwa sun kai makura da ya kamata Najeriya ta bayyana matsayarta akan wannan rikici. Kamar bai kamata ba idan aka yi la'akari da matsayarmu a duniya da kuma Afirka a ce mun naɗe hannuwanmu mun yi shiru. Shi ya sa muka haɗu muka zo da wannan ƙuduri ga ita gwamnatin tarayya domin ta haɗa hannu da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen ganin an kawo ƙarshen wannan abu da ke faruwa, a cewar Kawu Sumaila. Sanatan ya kuma buƙaci majalisar ta biyu ita ce ta nuna goyon bayan baiwa kowane ɓangare tsakanin Isra'ila da Falastinu 'yancin cin gashin kansa. A nan kuma kafafen yada labaran ƙasar Czech sun bayyana cewa Najeriya ta soke ziyarar da Firaministan ta Petr Fiala ya shirya kawowa ƙasar nan. Kakakin gwamnatin jamhuriyar Czech Vaclav Smolka ya shaida wa jaridar Blesk ta ƙasar Czech in cewa Najeriya ta sanar da mu cewa ba ta iya samar da isasshen shirin tarba da tsare-tsaren ziyarar Firaminista ba, don haka mun amince da soke ziyarar. Yayin da Najeriya bata ce uffan akan lamarin ba, wasu majiyoyin yada labarai na ƙasar Czech sun nuna cewa watakila sokewar na da nasaba da goyon bayan da Czech ɗin ke baiwa Isra'ila a rikicin da ake fama da shi da ƙungiyar Hamas. Czech dai tana cikin ƙasashen da suka kada kuri'ar kin amincewa da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na tsagaita buɗe wuta a rikicin Isra'ila da Hamas, yayin da kuma Najeriya ta amince da tsagaita buɗe wuta. Fiala ya kai ziyara a yankin kudu da hamadar Sahara daga makon da ya gabata domin neman damar kasuwanci ga kamfanonin Czech. Ya zagaya ƙasashen Habasha da Kenya, inda ya tattauna da shugabannin ƙasashen. Ana sa ran zai gana da shugaban Ghana Nana Akufo-Addo a Accra a ranar Alhamis, kafin ya kammala ziyarar tasa a Ivory Coast a ranar Asabar. A nan kuma hukumar bada agajin gaggawa ta birnin tarayya Abuja ta ce fashewar wata tankar gas ce ta janyo gobarar da ta haddasa mutuwar mutane biyu da kuma raunata wasu ƙarin biyu a ofishin jakadancin Canada da ke Abuja. Gwamnatin ƙasar Canada ta ce ta gamsu cewa ba harin ta'addanci ba ne ya yi sanadiyar fashewar da ta faru a ofishin nata. A Cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin ya fitar a Abuja, ya ce kawo yanzu, bisa bayanan da ake da su a hannu, ana iya cewa gobara ce ta janyo fashewar, wato fashewar ba wani aikin ta'addanci ba. A cewar sanarwar, mun tabbatar da cewa dukkanin ma'aikatan ofishin jakadancinmu da ke Abuja suna nan lafiya, ba wanda ya samu rauni, kuma muna aiki da hukumomin Najeriya domin gano ainihin abin da ya faru. Za a gudanar da bincike, amma dai a halin yanzu muna ganin hatsari ne kawai ya faru. Biyo bayan wannan fashewa dai, ofishin jakadancin na Canada ya dakatar da ayyukansa har zuwa wani lokaci. Kakakin hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa, Nkechi Isa, a cikin sanarwar da ta sanya wa hannu ta ce fashewar ta kuma ƙone wani sashi na ofishin jakadancin. Tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon jaje ga gwamnatin ƙasar Canada da kuma ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, da ya bayyana hakan a matsayin babban abin baƙin ciki. Yanzu kuma sai batun shari'a, inda kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta soke cancantar jam'iyyar PDP da ɗan takararta na sanata a mazaɓar majalisar dattawa ta Filato ta Kudu, Napoleon Bali, a bisa zarginsa da ƙin bin umarnin kotu. Sa'ilin da take karanta hukuncin, mai shari'a Elfreda William Dawudu ta bayyana ƙuri'un da aka kaɗa wa PDP a zaɓen sanatan Filato ta Kudu a matsayin wofi. Sa'annan ta bayyana tsohon gwamnan jihar Filato Simon Lalong a matsayin zababben sanata daga yankin. Lalong, wanda ya yi takarar sanata a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, shine ya zo na biyu kamar yadda hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana a lokacin zaɓen na watan Fabrairun shekarar 2023. Mai shari'ar ta ce PDP ba ta cancanci shiga zaɓen ba kasancewar ta ƙi yin biyayya ga umarnin babbar kotun Filato, wacce ta buƙace ta da ta gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar na mazaɓu da ƙananan hukumomi da kuma na jiha kamar yadda doka ta tsara. A shekarar 2022 ne kotu ta umarci PDP ta gudanar da zaɓen shugabanninta bisa doka, sai dai jam'iyyar ba ta yi hakan ba. Yanzu haka dai Simon Lalong shine ministan ƙwadago a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Daga nan kuma sai batun tsaro, inda wasu 'yan bindiga suka kai farmaki unguwar Gandu da ke kusa da Jami'ar Tarayya ta Lafiya a jihar Nasarawa, inda suka sace wani ɗan kasuwa tare da harbin wani ɗalibi guda ɗaya. 'Yan bindigar ɗauke da muggan makamai sun kutsa kai a yankin da misalin ƙarfe 8:30 na dare, suna harbi domin tsorata al'ummar yankin da kewaye. Jaridar Aminiya ta gano cewa 'yan bindigar da har yanzu ba a tantance ko su wane ne ba sun yi garkuwa da wani ɗan kasuwa, inda suka tafi da shi wurin da ba a sani ba. Wani ganau ya shaidawa jaridar ta Aminiya cewa ɗaliban da ke zaune a unguwar Gandu sun zauna a gida tun shekara wato tun ƙarfe 7 na dare saboda fargabar harin 'yan bindigar. Wani ɗalibi da ke ajin ƙarshe a jami'ar a sashen biochemistry ko ilimin sinadarai, wanda shi ma ya nemi a sakaye sunansa, ya ce a kwanakin baya maharan sun tare ɗaliban sannan suka ƙwace musu wayoyi. Gwamna Abdullahi Sule na jihar ya nuna damuwarsa akan yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a manyan makarantun jihar. Ya bayyana haka ne a ziyarar da ya kai wa shugaban Jami'ar Tarayya ta Lafiya akan harin da 'yan bindiga suka kai wa ɗalibai a daren ranar Litinin. Gwamna Sulen ya jaddada aniyar gwamnatinsa ta inganta tsaro ga ɗaliban domin daƙile matsalar tsaro. To daga Nasarawa sai jihar Niger, inda gwamnatin jihar Niger ta ce tana shirin tafiya kotu idan har gwamnatin tarayya ta ƙi bata kaso 13% na kuɗaɗen da ake samu daga tashoshin samar da wutar lantarki da ke jihar. Gwamnan jihar ta Niger, Umar Muhammad Bago, ya ce al'ummar jihar Niger na shan baƙar wahala a kusan duk shekara ba tare da samun wata kulawa ba, duk da gudunmawar da jihar su ke bayarwa. Alhaji Ibrahim Bolaji, sakataren yaɗa labarai na gwamnan na Niger, ya ce yanzu idonsu ya buɗe, dole su nema wa al'ummarsu haƙƙinsu. Wannan dai wata alama ce da ke nuni da cewa jihar Niger na son bin sahohin jihohin da ke samar da albarkatun mai a kudancin Najeriya da ke samun tagomashi na musamman daga gwamnatin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Niger ta ce daga filinta ne aka samar da Abuja, amma kuma babu wani amfani da take samu daga wannan.
Sa'annan ga tashoshin samar da wutar lantarki guda huɗu da suka hada da Shiroro da Jaba da Kainji, yanzu kuma ga na Zungeru ana dab da kammalawa. Masanin harkokin kundin tsarin mulkin Najeriya, lauya Mai Nasara Kogo Umar, ya ce duk gwamnan na da damar bin haƙƙoƙinsa, amma kamata ya yi gwamnonin da abin ya shafa su haɗa kai. Jihar Niger dai jiha ce da ke taimakawa matuƙa gaya wajen samar da hasken lantarki a Najeriya, duba da manyan tashoshin samar da lantarkin da ke jihar. A nan kuma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA reshen jihar Gombe ta lashe takobin ganin an hukunta waɗansu waɗanda suka kai wa alƙalin babbar kotun jihar tare da ma'aikatansa hari suka sassare su. Shugaban ƙungiyar a jihar ta Gombe, Barista Benjamin Sati, ya ce muddin irin haka na faruwa da alƙalai da ma'aikatan kotu, to ƙasar nan babu wanda zai tsira. Sanarwar da ya fitar bayan zuwa duba alƙalin da ma'aikatan nasa da aka yi wa duka aka sassare su ta nuna rashin jin daɗinsu akan waɗanda suka yi masa wannan ɗanyen aiki. A cewar Sitti, Usman Yahaya wanda ya ji mummunan rauni yana samun sauƙi. Muna kira ga mambobin ƙungiyarmu da kada su fusata, su baiwa shugabanni haɗin kai wajen bin lamarin a hankali domin cimma nasara. Ya buƙaci haɗin kan 'yan sanda, wato ɗan sanda mai bincike na ofishin 'yan sanda da ke garin Talasai, wanda zai sanar da ofishin kwamishinan 'yan sanda abin da ya faru ta hannun babban jami'i mai kula da sashen shari'a wanda yana cikin tawagar da suka kai ziyarar. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna ta yi kira ga malaman addinin Musulunci da su taimaka wajen wayar da kan duk wasu maniyyata aikin hajji akan buƙatar gaggauta biyan kuɗaɗen ajiya domin cika wa'adin ranar 11 ga watan Disamba na shekarar 2000 ko kuma ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2023 da muke ciki. Babban sakataren hukumar, Dr. Yusuf Yakubu Arrigasiyyu, ya bayyana cewa hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta tsayar da wa'adin watan Disamba a matsayin ranar ƙarshe na yin rajistar maniyyata aikin hajjin bana ko na aikin hajjin shekarar 2024. Dr. Arrigasiyyu ya yi wannan roƙo ne a yayin wani taron wayar da kan al'umma da aka shirya wa limamai da malamai daga gundumomin yankin 23 da aka gudanar a ƙananan hukumomin Kaduna da Sabon Gari a ranar Talata. A cewarsa, za a aike da kuɗi na aikin hajjin maniyyata zuwa hukumar NAHCON a ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2023 da muke ciki domin baiwa hukumar damar shirin aikin hajjin baɗi yadda ya dace. Dr. Arrigasiyyu ya ce ma'anar wannan tsari shine shigar da dukkanin limaman masallatan Juma'a na jihar domin su ne masu ruwa da tsaki a harkokin hajji. Sakataren zartarwar ya yi nuni da cewa limaman sun fi kusanci da maniyyata, don haka akwai buƙatar a yi musu bayani game da wa'adin da aka ware domin jan hankalin jama'a. Ya ce a bisa sabbin ƙa'idoji na bayar da biza zai fara ne watanni 2 kafin gudanar da aikin hajji, sakamakon sauyi da ƙasar Saudiyya ta yi a kalandar tsarin aikin hajjin. Gwamna Dauda Lawal Dare ya yi alkawarin bayar da cikakken goyon baya ga hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA a jihar ta Zamfara. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin wata ziyarar ban girma da kwamandan hukumar NDLEA a jihar Zamfara ya kai gidan gwamnati da ke Gusau a ranar Talata. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan, Suleiman Bala Idris, ya fitar ta bayyana cewa kwamandan ya nuna matuƙar damuwa dangane da yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a jihar. Sanarwar ta nanata ƙudurin Gwamna Lawal na haɗa kai da hukumar NDLEA domin tabbatar da tsabtace jihar daga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Yanzu kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa farashin gas ɗin girki ya sake yin tashin goron zabo a jihohin Legas da Kano. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wani wato da ma wasu labaran. To Da labar kanmu da dawowa, kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda 'yan Najeriya ke ci gaba da fuskantar ƙarancin gas ɗin girki a yayin da farashinsa ke ci gaba da tashin gwauron zabo a faɗin tarayyar ƙasar nan, kamar yadda binciken jaridar Aminiya ya nuna. Rahotannin sun nuna tsadar gas ɗin na girki ya fi kamari a garuruwan Lagos, Kano, Maiduguri da sauransu. Dillalan gas ɗin girkin sun bayyana cewa ƙarancinsa na ɗan lokaci ne, kuma hakan ya faru ne sakamakon matsala da jiragen da ke jigilarsa suka samu wajen kawo shi tashoshin jiragen ruwan ƙasar nan da ke Lagos. Yanzu haka dai da dama daga cikin wuraren sayar da gas ɗin girki ba sa aiki saboda rashinsa, waɗanda wato rashinsa wanda za su sayar. Bincike ya nuna cewa gidajen mai da shagunan sayar da gas ɗin girki a sassan jihar Lagos ya gano cewa kaɗan ne daga cikinsu ke sayar da shi a farashi daban-daban. To a nan kuma bashin da ake bin Najeriya ya ƙaru da naira tiriliyan 20.6 a sakamakon faɗuwar darajar naira a watanni 5 da shugaba Tinubu ya yi akan karagar mulki. Jaridar Aminiya ta gano a cikin wata guda basussukan da ake bin ƙasar nan sun ƙaru zuwa naira tiriliyan 89.2, duba da shirin gwamnatin tarayya na ƙara ciyo bashin daga ƙasashen ƙetare. Hakan na nufin bashin naira 418,779 kenan akan kowane ɗan Najeriya, ƙasa mai yawan al'umma kusan miliyan 213, wato ake bin kowane ɗan Najeriya. A watan Oktoba ne ministan kuɗi Wale Edun ya sanar da shirin gwamnatin tarayya na ciyo bashin dala biliyan 1.5 daga Bankin Duniya. Idan bankin ya ba da bashin, abin da ake bin Najeriya zai karu zuwa dala biliyan 114 har ma da ɗigo tara, wato naira tiriliyan 89.2 a bisa farashin canjin dala na naira 776.4. Wannan kuma bai hada da shirin gwamnatin tarayyar na karɓo wani bashi na dala biliyan 7.8 da kuma fam miliyan 100 da shugaba Tinubu ya samu sahalewar majalisar dattawa a matsayin wani ɓangare na kasafin shekarar 2022 zuwa 2024. Jaridar ta Aminiya ta gano cewa ba don ƙara faɗuwar darajar naira daga naira 461 da babban bankin Najeriya CBN ke canjin dala a ranar 30 ga watan Mayu da ya gabata ba, da jimillar bashin da ake bin ƙasar nan bai fi naira tiriliyan 55 ko 57.6 ba. Daga fannin labaran ƙetare kuma, hukumar kula da bala'o'i ta ƙasar Somaliya ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta afku a ƙasar ya kai mutum 29. Ambaliyar ruwan ta yi sanadiyar raunata kimanin mutane 850,000, kamar yadda shugaban hukumar Mahmud Muallim ya bayyana a ranar Talata. Mutane 14 ne aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon ambaliyar ruwan a ranar Asabar ɗin da ta gabata daga hukumar ba da agaji, wato kula da jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A farkon makon nan ne Somaliya ta ayyana dokar ta ɓaci a jihohin da lamarin ya fi shafa da suka hada da Jubaland da Hirshabelle da kudu maso yamma da kuma Galmudug.
Ambaliyar dai ta fara ne a watan da ya gabata bayan da ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haifar da ambaliya daga kogin Juba da Shabelle. A nan kuma, ministan tsare-tsare a Isra'ila ya ce Falasɗinawa za su ci gaba da iko da yankin Gaza idan suka kammala yaƙin da suke yi da Hamas. Ron Dermer ya yi watsi da batun da ake yi na cewa Isra'ila na ƙoƙarin mamaye yankin na dindindin. A wata tattaunawa da kafar yaɗa labarai ta BBC, ministan tsare-tsaren ya yi ƙarin haske tare da jaddada abubuwan da Firaminista Benjamin Netanyahu ke nufi da kalamansa na ranar Talata na cewa Isra'ila za ta ƙwace ikon ba da tsaro a Gaza domin hana yaduwar ta'addanci. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ke roƙon Isra'ila da ta mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da tare da tabbatar da cewa kayan agaji sun isa cibiyoyin kula da waɗanda aka jikkata bayan harin da aka kai wa ayarin motocin ba da agaji a ranar Talata a Gaza. Wani jami'in ba da agaji ya bayyana yadda ake yanke kafar marasa lafiya da yara ba tare da allurar kashe raɗaɗi ba saboda yanayi na tsanani da ake ciki a asibitocin Gaza. To daga fagen wasanni kuma, Real Madrid ta amince da sabuwar yarjejeniya da Eduardo Camavinga domin ci gaba da riƙe dan wasan na ƙasar Faransa a ƙungiyar har zuwa shekarar 2029. An ruwaito cewa dan wasan mai shekaru 20, wanda ya koma ƙungiyar ta La Liga daga Rennes yana da shekaru 18 a watan Agustan shekarar 2021, ya amince da kwantiragi mai sharaɗin tafiya ta Euro biliyan 1. Camavinga ya buga wa Real wasanni 114, wanda ya fara a wasanni 8 daga cikin 12 da ƙungiyar ta buga a bana. Ya lashe kofuna guda shida a kakar wasanninsa biyu na farko a Spaniya, ciki kuwa har da gasar zakarin nahiyar Turai a shekarar 2021 zuwa 2022. Abokan wasansa Rodrygo da Vinicius Junior su ma kwanan nan sun kulla sabuwar yarjejeniya ta dogon lokaci a Real Madrid. Camavinga ya zama matashin dan wasan Faransa mai ƙarancin shekaru a cikin shekaru 106 a watan Satumbar shekarar 2020, inda ya fara buga wasansa na farko a gasar UEFA ta Nations League da Croatia yana da shekaru 17 da watanni 9. Bournemouth za ta yi watsi da duk wani tayi a kan ɗan wasanta na baya Lloyd Kelly a watan Janairu, a yayin da Tottenham da Liverpool da Newcastle da AC Milan ke nuna matsuwarsu a kan matashin mai shekaru 25, inji jaridar nan ta Team Talk. Wakilin ɗan wasan gefe a Manchester United da Brazil mai shekaru 23 ya ce ba zai yadda a yi musayarsa da Gabriel Barbosa mai shekaru 27 ba daga Flamengo, in ji Jorge Nicola. Manchester United ta matsu da cinikin ɗan wasan gefe Jean-Clair Todibo daga Nice mai shekaru 23 domin maye gurbin Raphael Varane mai shekaru 30 da ke shirin tafiya Saudiyya, in ji jaridar Caught Offside. Ƙungiyar Juventus ta Italiya na son cimma yarjejeniya da ɗan wasan tsakiyar Ingila Kalvin Phillips mai shekaru 27 da ke shirin barin Manchester City a watan Janairu, in ji jaridar Team Talk. Dan wasan tsakiya a Liverpool Thiago Alcantara mai shekaru 32 ya kasance wanda ƙungiyoyin Serie A na Juventus da Inter Milan ke hari, a yayin da kwantiraginsa ke gab da karewa a sabuwar kaka, in ji jaridar Fichajes. Dan wasan tsakiya a Italiya Manuel Locatelli mai shekaru 25 na gab da cimma sabuwar yarjejeniya da Juventus har zuwa watan Yunin shekarar 2028, in ji Fabrizio Romano, wanda da shi muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.